Allah zai ce a mai da ran. To wannan rai ana sako shi daga can sama zai dawo jikin shi mamacin. Yana dawowa ana gama bisne shi a cikin kabarinsa, waɗannan mala'iku masu tambaya da su zo su fara tambayansa. To shi kenan, nan kuma kowace dabara ta ƙare. Duk damar da kake da ita a rayuwa, duk wata dama da kake da ita a rayuwa, wallahi kafin ranar mutuwanka ne. Duk wata dama da kake da ita a rayuwa kafin ranar mutuwarka ne. Daga randa lokacin karɓar ranka ya shigo, duk wata damar ka ta ƙare, ta ƙare. Yanzu kawai sai yadda aka yi da kai. A duniya ne aka baka dama ka je masallaci, in ka ga dama ka je, in ka ga dama ka ki zuwa. A duniya ne aka baka dama ka karanta Alkur'ani, in ka ga dama ka karanta, in ka ga dama ka ki karantawa. A duniya ne aka baka dama ka sada zumunci. A duniya ne aka baka dama ka ɗauki dukiyarka ka yi aikin alkhairi. Daga lokacin da ajali ya cika, to daga lokacin kuma duk wannan daman ta ƙare. Shi yasa annabi ya ce hayataka qabla mautik, ka yi amfani da dama na rayuwa da Allah ya baka kafin lokacin mutuwa. To wannan sijin, waɗansu malamai suka ce ma'khuzun minas sijin, kurkuku, wani gu ne mai matsatsi. Wa idza ulqu minha makanan dayyiqan.
وإذا ألقوا منها مكانا ضيقا مقرنين دعوا هنالك ثبورا لا تدعوا اليوم ثبورا واحدا ودعوا ثبورا كثيرا.
Wa idza ulqu minha makanan dayyiqan, Allah ce idan aka zuba 'yan wuta a waɗansu wurare, wani waje mai matsatsi takurarre, muqarranina, suna ɗaɗɗaure da sarka, da auhu nalika thuburan, a lokacin sai su fara kiran shiga uku. Dan wuta zai yi ihu ya ce na shiga uku na. Allah sai ce lata da ul yawma thuburan wahida. Allah zai ce karkace ka shiga uku sau ɗaya, wada'u thuburan kathira. Allah zai ce ka shiga uku ba iyaka. Allah zai ce karkace ka shiga uku sau ɗaya, wada'u thuburan kathiran, ka kira halaka shiga uku da yawa ba sau ɗaya ba. Duk inda yake a wuta ba wani gun da mutum ko ɗan wutan ne zai samu sakewa a cikin wutan. Waɗansu malamai suka ce ma'anan sijjin da Allah ya ambata kenan. Allah zai ce to a tafi da littafinsa, a tafi da littafinsa zuwa wannan waje, a je a rubuta sunansa abu. Littafi ne, sunayen 'yan wuta yana nan, sunayen 'yan aljanna yana nan. Duk wani fajiri, duk wani fajiri akwai inda ake sa sunansa a nan sijjin. Za mu zo gaba, akwai illiyun inda ake rubuta sunan 'yan aljanna, shi kuma na can saman sama, yana can can wajen Aljannatul Firdaus.
Allahu akbar. Amin.
Idan aka zo wucewa da ran mumini, mala'ikun sama ta ɗaya da su mai rakiya har bakin sama ta biyu kafin su dawo. Idan aka shiga sama ta biyu, mala'ikun sama ta biyu da su mai rakiya har sama ta uku, mala'ikun sama ta uku za su ma wannan ran rakiya har sama ta huɗu, har aje inda za a rubuta sunansa a cikin wannan diwani ɗin. To shine Allah ya ce kalla inna kitabal fujjar, littafin fajirai, fajirai lafi sijjin, yana sijjin. Wa ma adraka ma sijjin. Allah ya ce me ya sanar da kai wannan sijjin? Ma'ana ka san wannan wajen da kuncinsa da tsananinsa kuwa? Allah ya ce kitabun marhum, wannan littafi na fajirai, Allah ya ce wani littafi ne rubutacce wadda ba a iya gyara a cikinsa. In suna ya shiga, ya shiga. Allah ya tsare mu. In suna ya shiga, ya shiga. Matakala kuma na farko, matakala na farko da mutum ke takawa ya zama fajiri shine ƙarya.
Shine ƙarya. Shine ƙarya. Annabi ya ce alaikum bisidq. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na hore ku da gaskiya, ku riƙe gaskiya, ku tsaya akan gaskiya. Ko abokan hulɗanka ne na yau da gobe, gaskiyar za ta musu zafi ne lokacin da ka faɗa, amma idan an gama dole ka zauna a zuciyarsu. Annabi ya ce alaikum bisidq fa inna sidqa yahdi ila albir. Gaskiya takan nusar da mutum, takan shiryar da mutum zuwa ga cikakkiyar biyayya. Wa innal birra yahdi ila aljanna. Biyayya ma Allah, kai matuƙa wajen biyayya ma Allah yakan shiryar da mutum zuwa ga aljanna. Wala yazalu rajulu yasduqu wa yataharra sidq. Annabi ya ce mutum ba zai gushe ba yana gaskiya, yana kirda don gaskiya. In ya tashi magana yana taka tsantsan kar yayi ƙarya, hatta yuktaba inda Allahi siddiqa, har a rubuta shi a gun Allah a matsayin mai gaskiya. Shi kenan ya sha kwana. Wannan littafin kuma ba a canza shi. Annabi ya ce ku riƙe gaskiya. Gaskiya takan taimaka ta shiryas da mutum, ta nusar da mutum zuwa ga biyayya ma Allah. Biyayya ma Allah yakan shiryas da mutum zuwa ga aljanna. Annabi ya ce mutum ba zai gushe ba yana gaskiya har a rubuta shi a wannan littafi mai gaskiya. Annabi sai ya ce wa iyyakum wal kadhib. Annabi ya ce kuma ka shedinku, ina gargaɗinku. Annabi ya ce ku fita harkan ƙarya. Sai ya ce fa innal kadhiba yahdi ila al fujur. Annabi ya ce ƙarya yakan shiryas da mutum zuwa ga fajirci. Yanzu mutum ya zama fajiri. Fajiri shine wadda duk wa'azin da za a yi a duniya baya girgiza shi. Wa'azi akan zina baya hana shi. Wa'azi akan satan dukiyar al'umma baya hana shi. Wa'azi duk inda wa'azi ne ko faɗa ko gargaɗi shi baya canza shi. Kai idan mutum ya zama fajiri, waɗannan ababa da in an yi mutum yakan gyaru, shi in an yi maɓata mishi rai suke. Inda za a yi wa'azi, wa'azin ya taɓa laifinsa, to wa'azin haushi zai bashi. Inda za a kira shi a mai nasiha akan abin da yake yi ba daidai ba ne, zai kulle wadda ya mai nasiha. Kai akan wayi gari fa mutum idan ya zama fajiri, uwarsa ce za ta kira shi tana mai faɗa, wadda shi ya yadda 100% tana son sa. Uwar mutum za ta mai hasada ne? To uwarsan tana mai faɗan, faɗan yana ƙona mai zuciya, tana ba shi haushi akan abin da take gaya mishi. To zuciya kuma ta yi tsatsa. To matakin farko shine ƙarya. In har mutum ya bari ƙarya ta sarƙafe shi, to za ta kai shi ta bar shi. Duk abin da za a yi, ka tsaya akan gaskiya. Ka tsaya akan gaskiya. Allah ya ce kitabun markum, wailun yawma idhil lil mukaththibin. Azaba ta tabbata ga masu ƙaryatawa. Allazina yukaththibuna bi yawmiddin, waɗanda suke ƙaryata ranar sakamako shine ranar alkiyama. Ba asara mafi muni kaman ƙaryata ranar alkiyama. Allah ya ce to narkon azaba ta tabbata ga masu ƙaryata alkiyama. Kaman ƙaryata ranar alkiyama. Ka ƙaryata alkiyama ba gaskiya ba ne. Ka ƙaryata alkiyama ka ce ba gaskiya ba ne, ba asara mafi muni da za ka tsinci kanka a ciki a rayuwa kamar wannan. Domin idan mutum ya mutu da ƙaryata alkiyama ba zai fita a wuta ba har abada. Har abada ba zai fita a wuta ba.
This is Al Ansar TV for humanity.